Ƙungiyar Hamas ta ce ta shirya sakin wani Ba'amurke wanda ke a hannunta bayan kwashe lokaci. Iran da Amurka sun tashi baram-baram a tattaunawa da suka yi a Oman akan makamashin nukiliya na Iran. Wasu hare-haren sun salwantar da rayukan jama'a a jihar Benue ta Najeriya. Akalla mutane 23 ne rahotanni ke tabbatar da mutuwarsu a jihar Benue da ke Najeriya a wasu hare-hare huɗu daban-daban da aka gani a jihar a ƙarshen mako. Hare-haren da suka sake tada sabuwar fitina a jihar ta Benue sun faru ne a ranar Asabar sakamakon rikicin makiyaya da kuma manoma, a cewar ƙungiyar ba da agaji ta duniya wato Red Cross. Ƙungiyar ta kuma ce mutane da dama sun jikkata a lamarin. Wasu daga cikin yankunan da hare-haren suka shafa sun hada da waɗanda suka fuskanci makamantansu a sama da wata guda da ya gabata, inda mutane 56 suka salwanta. Galibi da irin waɗannan hare-haren kan rikide su koma rikicin addini a Plateau, wato a jihar ta Benue, wadda ke a tsakiyar Najeriya. Ƙungiyar wato Hamas ta ce za ta sako wani da ke da alaƙa da Amurka da kuma Isra'ila wanda ake ganin shine ɗan Amurka da ya rage da ransa ɗaya tilo daga cikin waɗanda ƙungiyar ke garkuwa da su a zirin Gaza. Hakan kuwa na zuwa ne gabanin ziyarar da shugaban Amurka zai kai yankin Gabas ta Tsakiya a gobe Talata. Wannan dai na daga cikin ƙoƙarin ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe juna wuta a yaƙin Isra'ila da ƙungiyar Hamas, wanda ya faru a ranar 7 ga watan Oktobar 2023. Ƙungiyar ta Hamas ta kuma sanar da aniyarta ta cimma yarjejeniyar shigar da kayayyakin jin kai zuwa zirin. Kwanaki 70 ne dai yaƙin wato yankin yayi ba tare da samun kayayyakin na jin kai ba, a saboda toshe hanyoyi da Isra'ila ta yi. To sai dai na ta ɓangaren Isra'ilar ta ce babu wani batu na tsagaita buɗe wuta, in banda ƙoƙari na samun kafar sako Eden Alexander, wato ɗan ƙasar kenan da ke a hannun ƙungiyar ta Hamas. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙasashen Iran da Amurka sun ƙi amincewa juna a tattaunawa da suka yi a jiya Lahadi a ƙasar Oman dangane da yarjejeniya kan shirin nukiliyar nan ta Iran. Ministan harkokin wajen Iran wanda ya tsara zaman ya ce sun gabatar da batutuwa masu amfani kuma sahihai a zaman sama da sa'o'i 3 da suka yi da nufin cimma matsaya. Babu dai wata sanarwa wato nasarar da aka yi a ya ganin an cimma kan batun na baiwa Iran damar inganta makamashinta na nukiliya da aka kwashe shekaru ana takaddama a kai. A halin yanzu dai dukkanin ɓangarorin biyu sun amince da shirin wani sabon zaman a nan gaba. Shugaba Donald Trump na Amurka ya sha nanata cewa babu ta yadda za a ƙyale Iran ta mallaki makami na nukiliya, yana mai buƙatar Iran ɗin da ta lalata cibiyoyin sarrafa makamashinta na nukiliya da take da su. To sai dai Iran ta ce makamashin nata wanda ke na aikin farar hula ne zalla, babu ba abu ne da za ta yadda da yin watsi da shi ba. An ba da labarin cewa rukunin farko na 'yan ƙasar Afirka ta Kudu da gwamnatin shugaba Donald Trump na Amurka ya baiwa matsayi na masu zaman hijira sun bar ƙasar a yanzu. Mutum 49 dai sun fice daga Amurka ne a jiya Lahadi bayan kammala dukkanin wajibai dangane da ficewar tasu, a cewar mai magana da yawun ma'aikatar sufuri ta Afirka ta Kudu. Shugaba Trump ne dai da kansa ya baiwa mutanen waɗanda fararen fata ne na Afirka ta Kudu izinin zama a matsayin masu neman mafakan siyasa. Mutanen galibi da ke da jibi kuwa da Afirka. Dama dai Mr. Trump ya yi iƙirarin cewa sun su wato fararen fatan na Afirka ta Kudu na fuskantar wariya ne daga baƙaƙen fata masu rinjaye a ƙasar. To sai dai kuma a su fararen fatar a zahiri su ne ke kan gaba wajen samun alfarma a Afirka ta Kudu tun bayan kawo ƙarshen mulkin wariyar wato nuna wariyar launin fata a ƙasar shekaru 30 ɗin da suka gabata. Fararen fatan ne dai kaso 7 cikin 100 na al'ummar Afirka ta Kudu, kuma sun fi baƙar fata yawan dukiya da ninki aƙalla 20. Jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW, sai kuma mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi.
DW harkokin yau.
To a cikin shirin za mu ji wato kuɗaɗen da gwamnatin Najeriya ta hanyar bankin masana'antu ta rarraba a wato domin ƙananan masana'antu a jihar Gombe da ke Najeriya. Hakanan za mu je yankin Zandar inda jama'a ke fama da matsin tattalin arziki. A gefe guda kuma 'yan damfara ke amfani da yanar intanet wajen aikata aika-aikarsu. Amma yanzu bari mu faro daga rikicin siyasa kuma rikicin da ke tsakanin Rasha da Ukraine. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ƙasarsa ta amince da ganawa da ƙasar Rasha domin tattaunawa a ranar 15 ga wannan wata na Mayu. To su dai wajibi ne Rasha ta fara amincewa da batun tsagaita wuta na kwanaki 30 daga wanda zai fara daga yau Litinin. Abdullahi Tanko Bala na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya haɗa mana.
Tun a watan Maris na shekarar 2022, jim kaɗan bayan Kremlin ta kaddamar da mamaya a watan Fabrairun wannan shekarar, ɓangarorin biyu ba su wata tattaunawa kai tsaye a tsakaninsu ba. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Zelensky ya ce ya ga alamun haske, Rasha ta fara ɗaukar matakan kawo ƙarshen yaƙin. To amma matakin farko shine fara tsagaita wuta daga ranar Litinin ɗin nan, 12 ga watan Mayu. Ya ce babu hankali a ci gaba da kashe mutane a kullum, muna fata Rasha ta tabbatar da tsagaita wuta, kuma Ukraine a shirye take ta gana. Kalaman na Zelensky sun zo ne bayan da shugaban Rasha Vladimir Putin ya ba da shawarar tattaunawa kai tsaye tsakanin Kiev da Moscow a birnin Santambul a ranar 15 ga watan Mayu. Sai dai kuma wani taron manema labarai da ya a cikin dare a fadar Kremlin, Putin bai ce uffan ba akan shawarar tsagaita wuta na kwanaki 30 da Kiev da ƙawayenta na Turai suka bayar.
Не мы прервали переговоры в 2022
Putin kenan yake cewa duk wata tsagaita wuta dole ne ta kasance ta hakika. Ba Rasha ce kaɗai za ta amince da ita ba, har da ɓangaren Ukraine. Ya ce a shirye suke da shawarwarinsu, ya rage ga hukumomin Ukraine da iyayen gidansu.
Прерванные ими в конце 2022 года.
A ziyarar da suka yi birnin Kiev a ranar Asabar, shugabannin Faransa da Birtaniya da Jamus da kuma Poland sun matsa lamba kan Rasha tare da taimakon shugaban Amurka Donald Trump cewa Rasha ta amince ta tsagaita wuta a Ukraine ba tare da wani sharaɗi ba daga ranar Litinin ɗin nan. Shugabannin suka ce tsagaita wuta shine matakin farko na cimma maslaha ta diflomasiyya ta kawo ƙarshen yaƙin. Yaƙin na Rasha da ya ɗauki fiye da shekaru 3 ya yi sanadiyar mutuwar dubban jama'a. Mai magana da yawun fadar shugaban ƙasar Rasha Dmitry Peskov ya ce nan ba da jimawa ba Rasha za ta tura tawagarta zuwa Istanbul, yayin da gaba za a sanar da sunan wanda zai jagoranci tawagar. Tun da farko da yake jawabi bayan gana da shugabannin ƙasashen Turai, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi bayani yana mai cewa.
Ми домовилися, що з понеділка, 12 травня, має розпочатися.
Ya ce yayin da muka yi magana baki ɗaya da shugaba Trump, mun amince da manufa guda. Bukatar mu ita ce tsagaita wuta ba tare da sharaɗi ba. Da wannan ƙuduri ne za a cimma ginshiƙin zaman lafiya. A nasa ɓangaren, shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan da zai karɓi bakuncin tattaunawar, a wata hira ta wayar tarho ya shaida shugaban Rasha Vladimir Putin cewa Ankara a shirye take tsaf domin ganawar da ake fata ta samar da maslaha. Shi ma shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce amincewar Rasha na tattaunawa kai tsaye alama ce mai kyau, amma bai wadatar ba. Yana matsa lamba ga Moscow ta amince a yi sulhu.
Abdullahi Tanko Bala kenan da rahoton da ya shirya mana. India da Pakistan sun ci gaba da zargin juna da karya yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da suka cimma da ita, wato suka amince da ita a rikicin da ya kasance a tsakanin su tun a makon da ya gabata. A cikin wannan rahoton, Zaharaddin Umar Dutsen Kura ya sanya ido kan yadda aka cimma yarjejeniyar da ma zarge-zargen da suka biyo baya.
Sai da aka kai ruwa rana a ƙarshen mako kafin ƙasashen makwabtan juna suka amince da yarjejeniyar tsagaita wuta, inda lamarin ya yi kasancewar da Pakistan ta fara amfani da makamai masu linzami. Ƙasashen duniya daban-daban ne suka yi ruwa suka yi tsaki domin ganin Pakistan da Indiyar sun dakatar da kai wa juna hari. Sai dai Amurka ta hannun shugabanta Donald Trump ita ce ta fara sanar da duniya sulhun da aka yi, inda yayin sanarwar a shafinsa na sada zumunta, Trump ya jinjina wa dattakon da ya ce shugabannin ƙasashen suka nuna bayan da manyan jami'an gwamnatinsa ta Amurka suka shiga tsakani don samar da fahimtar juna. Tammy Bruce ita ce mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka.
It's been a long 48 hours, but this is the point of what we
Ta ce kusan sa'o'i 48 aka kwashe ana kai da kawowa kan sulhuntawa, amma abin da muke son gani kenan. An yi ta kiraye-kirayen waya kamar dai yadda sakataren harkokin waje ya faɗi. An yi ta buga waya, ana magana da gwamnatocin ƙasashen Tabbas an taje kadawa tsakanin firaministocin waɗannan ƙasashe da kuma mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance da sakataren harkokin waje domin tsefa manyan batutuwan da suka haɗa Pakistan da Indiyan faɗa.
Pakistan and India.
Sai dai duk da wannan yarjejeniya, an jiyo ƙaran abubuwa masu fashewa sun ƙara tashi a garuruwa da birane da ke kan iyaka, inda India ta zargi Pakistan da karya yarjejeniyar. Ga dai zargin da ministan harkokin wajen India Vikram Misri ya yi wa Pakistan.
For the last few hours, there have been repeated
Ya ce a cikin 'yan sa'o'in da suka gabata an ci gaba da karya yarjejeniyar da aka cimma a yammacin nan tsakanin babban daraktan ayyukan soji na India da na Pakistan. Wannan ya zama karya yarjejeniyar da aka cimma tun da farko.
the understanding arrived at.
Hukumomin na India sun ce ba su da wani zaɓi da ya wuce su jibge jami'an tsaronsu a layin kan iyaka da ya raba ƙasashen da ake kira da Line of Control, yayin da adadin fararen hula da suka rasa rayukansu a rikicin baya-bayan nan ya kai mutum 66. Sai dai Firaministan Pakistan a jawabin da yawa 'yan ƙasarsa ya ce tun farko sun amince da tsagaita wuta domin mutunta mutanen da suka sanya baki a cikin maganar.
हमने एक जिम्मेदार रियासत के
Ya ce a matsayinmu na ƙasa mai dattako mun amince da buƙatun ƙasashen duniya domin tabbatar da zaman lafiya a yankinmu wanda zai baiwa miliyoyin mutanenmu nutsuwa.
बंदी की तजवीज़ का।
Tun a ranar Larabar makon da ya gabata ne ƙasashen biyu suka fara fito na fito da makamai lokacin da India ta kai hare-hare a cikin Pakistan kan abin da ta bayyana hari kan sansanonin 'yan ta'adda, harin kuma da ke zuwa wata guda bayan wani hari da aka kai kan masu yawon buɗe ido na addinin Hindu a ɓangaren yankin Kashmir da India ke da iko da shi.
Rahoton Zaharaddin Umar Dutsen Kura. Al'ummar Amurka daga ɓangarori daban-daban na ci gaba da nazarin irin dangantakar da za a iya samu a tsakanin gwamnatin Amurka da sabon Paparoma Leo na 14, wanda shine ba Amurke na farko cikin tarihin ɗariƙar ta Katolika na shekaru 2000 wanda ya kai ga wannan matsayi. Wakilinmu Kabir Isa Jikamshi ya aiko mana da ƙarin bayani daga Washington.
Ga akasarin Amurkawa, musamman masu bibiyar al'amuran da ke wakana a sigar mutanen da ake zaɓa don jagorantar Kiristoci mabiya ɗarikar Katolika, bai wa ɗansu Robert Prevost, ɗan shekaru 69, haifaffen Chicago, wannan mukami ya zama su da matuƙar mamaki. Kuma babban dalilin su shine bisa al'ada Amurka ba ta bin wani addini a zaman wanda hukuma ko ƙasa suke ɗauka tankar shine suka fi alakanta kansu da shi a hukumance. A dangane da haka ne galibin Amurkawa suke danganta zaɓin da aka yi wa Papa Roma Robert da kasancewa shi ɗan ƙasashe biyu ne, Amurka da kuma Peru. Duk da yake ya yi karatu har zuwa matsayin jami'a na Amurka, amma ya tare ƙasar Peru, yankin Latin Amurka, kafin daga bisani ya koma aiki a fadar Vatican ta Papa Roma da ke ƙasar Italiya. Amurkawa tun daga talakawa, maza da mata, manyan fada-fada, tsaffin shugabanni irin su Obama da Biden zuwa ga shugaba mai ci yanzu Donald Trump, suna ci gaba da ɗauki da mamaki cike da murna sosai tare da kyakkyawar fata da alheri ga Papa Roma Leo na 14, ƙasar da aka kesa cewar mabiya ɗarikar Katolika sun kai miliyan 70 a wannan gabar. Duk da saɓanin ra'ayi da ke tsakanin shugaba Trump da sabon shugaban na ɗarikar Katolika, wanda ya sha sukar manufofin shugaba Trump akan 'yan hijira ko baki, fadar White House bata nuna alamun siyasa ba, face tana taya Papa Roma Leo na 14 murna, har ma shugaba Trump ya ce a shirye ke ya gana da shi. Ina sake yarda da cewar samun Paparoma daga Amurka wata babbar alfarma ce da girmamawa. Farar ɗaya babu wanda zai yi hasashen yadda dangantaka za ta kasance a tsakanin Trump da Paparoma Leo na 14, mai wasi dai nan gaba idan sun fara yin tozali. Ga waɗanda suka taɓa yin aiki da Paparoma Leo na 14 a cikin ƙasar nan, suna alakanta nasarorin da ya samu da sauƙin kansa, tausayi, kulawa da fakirai. Kai tsaye ba za a iya alakanta al'amuran fadar Vatican da siyasa ko zaɓukan Amurka ba. Amma kamar yadda wasu fada-fada suka wakilci Amurka a zaɓen sabon Paparoma suka nuna, an sha masu tambayoyi shin ko zaɓen da aka yi wa ba Amurke Paparoma Leo na 14 tankar wata hikima ce ta ƙoƙarin rage kaifin wasu manufofin gwamnatin Trump a duniya? Sun ba da amsar cewar ba sa tsammanin haka, saboda kawai Paparoma ɗan Amurka ne. To ya sauran mabiya addinin Kirista masu magana da harshen Hausa suke ji game da sabon Paparoma ɗin?
Sunana Mrs. Martha Madaki, na magana ne daga Atlanta. Fata na shine Ubangiji Allah da ya zaɓe shi ya ba shi basira ya kuma taya shi riko jama'an Katolika a duk duniya. Ba Katolika kadai ba, amma duk da Musulmi, duk waɗanda suna son zaman lafiya a duniya. Ubangiji Allah ya taimake shi ya hada mu duka.
Don cin nasara da cin gaban duniya.
Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Washington DC.
To daga Washington sai kuma mu je Najeriya, inda a jihar Kaduna da ke Najeriya ake ci gaba da cece kuce dangane da matakin da gwamnan jihar da kakakin wato kakakin majalisar wakilan ƙasar suka ɗauka na rarraba sarakunan gargajiya sabbin motocin alfarma masu yawan gaske. A daidai kuma lokacin da ake kiraye-kirayen da a sama jami'an tsaro kayayyakin aiki musamman na zamani domin rage matsalar 'yan bindiga da ke addabar mazauna yankunan karkara. Ibrahima Yakubu ya aiko mana da ƙarin bayani.
A makon da ya gabata ne gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, da kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas suka raba sabbin motocin alfarma 23 ga sarakunan gargajiya 19 a faɗin jihar domin ƙarfafa musu wajen ayyukan da suke gudanarwa na yau da kullum. An ga sarakuna masu daraja ta ɗaya da na biyu na amsar kyaututtukan da aka basu suna mika ɗumbin godiya ga ɗan majalisar wakilai da ya gwangwaje su da waɗannan motoci, lamarin kuma da ya janyo cece kuce a tsakanin al'umman ƙasa. Abin kuma da ya sanya Malam Salisu Tanko Sono, sakataren watsa labarai na jam'iyyar APC a Kaduna, ke cewa tun kafin a rarraba sarakuna a nan Kaduna sai da aka fara yi wa al'umman Zaria da kewaye alheri domin dai tabbatar da kwankwadar romar demokaradiyya.
Wannan kyautar da gani shi dan majalisar wakilai watan Tajuddin Speaker ya fara wannan kyautar ne a mazaɓan shi kuma tun ba yanzu ba. Ina ganin ya fara rabe-rabe na ya kai shekara 3 bayan nan har zuwa yanzu kafin ya zo ya inganta wannan kyaututtukan nashi ga sarakuna. A Zaria ma yayi ba so ɗaya ba so biyu ba so uku ba, ya kai wurin so huɗu. Bangaren ilimi, ɓangaren matasa ya yi wannan rabe-raben irin na masu ne abin hawa masu tun daga mashin zuwa moto ya fi a ƙirga, sannan ya zo ya taso nan zuwa ga sarakuna. Iyayenmu sarakuna ne na gargajiya wadda suna buƙatar motivation. Wannan kyautar zai inganta masu moral ɗinsu, wato tunaninsu na zimman ba da gudunmuwansu ga musamman ma ɓangaren tsaron.
Babu shakka dai rabon wannan kyauta tafiya bar baya da ƙura. Domin kuwa dai hatta ƙungiyoyin tsaro na sa kai irin su Civilian JTF cewa ne suka yi su suka fi kowa cancanta a tallafa musu da ababen sufuri da sauran kayan aiki domin dai tunkarar matsalar tsaro da ya lalace gadan-gadan, a cewar Comrade Sunusi Sirajo, kakakin ƙungiyar a nan Kaduna.
Wannan motoci da ake badawa da mutane za su gane masu badawa, ba mu ce wanda suke ba su daidai ba, amma da ainihin 'yan sa kai za ba, domin 'yan sa kai su ne suke ƙoƙari su tabbatar da an tsare rayukan mutane da dukiyoyinsu. To in babu abin da su zirga zirga su yi wannan aikin su ai mai rauni ne, ba za a iya cimma abin da ake so a cimmawa ba. Mun ta roƙo har ma mun ce a ba mu tsofaffi mu gyara.
A gami da yadda abin ya kasance, tuni dai masu riƙe da mukaman gargajiya irin su Alhaji Idris Musa, Shatiman gundumar Tudun Wada Kaduna, ke cewa.
Inda za a koma gargajiyan da, mutanen nan su ne da dokuna suke yi. To yanzu sani ya wuce na doki da jaki, ya kai na mota. To kuma in ba su da mota, ya za su yi daga wancan guri zuwa wancan guri har su san ma akwai wani rigima a wancan ƙauyen ko wancan ƙauyen? Fargan da aka yi wannan, Allah ya saka mishi da alheri. Saboda haka ni ina goyon bayan sauran 'yan majalisu ma su koyi da abin da wannan bawan Allah ya yi.
Ya zuwa wannan lokaci dai, yayin da zaɓen shekara ta 2027 ke ci gaba da karatowa, 'yan siyasar Kaduna da sauran jihohin arewacin Najeriya na ci gaba da gwangwaje sarakunan gargajiya da malaman addinai har ma da 'yan jarida da kyaututtuka daban-daban, lamarin da masu fafutukar tabbatar da ɗore mulkin demokradiyya ke janyo hankalinsu wajen yin taka tsantsan da karɓar na goro daga hannun 'yan siyasa a faɗin ƙasar. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta hanyar bankin masana'antu ta raba kuɗaɗe da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 25 domin tallafa dubban ƙananan masana'antu a jihar Gombe. Al'amin Suleiman Muhammad na da ci gaban wannan labari.
Ƙananan masana'antu na da muhimmiyar rawa da suke takawa ga tattalin arzikin ƙasar Najeriya. Bisa wannan ne gwamnatin tarayyar Najeriya ta hannun bankin kula da masana'antu na ƙasar ya fito da wani shiri na tallafawa masu ƙananan masana'antu kimanin 16,696 a jihar Gombe domin haɓaka sana'o'insu. Wannan shiri an ƙirƙire shi ne domin ƙarfafa sabbin dabaru na ƙirƙiro sabbin ayyukan yi da ƙarfafa shigar da matasa da al'ummomi masu ƙarancin ƙarfi cikin harkokin kasuwanci da ƙarfafa tattalin arzikin ƙasa. Masu ƙananan masana'antu da suka amfana da wannan shiri sun ce min an cire musu kitse daga wuta, kamar yadda Malam Kabir Sani ya shaida min.
Zai taimaka mun sosai. Kaga yanzu tunda zan sayi firiji da su janareto da sola da sauransu, akwai waɗanda yaran anguwanmu waɗanda ba su da aiki ma kuma suna gida suna zaune. To kaga zan jawo su jikina su ma su koyi sana'a ɗin don su zama masu taimakawa kansu da junansu.
Shugabannin Ƙungiyoyin masu ƙananan masana'antu sun ce tallafin zai buɗe ƙofofi na samar da ayyukan yi ga matasa tare da samar da abubuwan biyan buƙata ga al'umma, wanda hakan zai taimaka wa tattalin arzikin ƙasa ba wai kawai na jihar Gombe ba, har ma Najeriya baki ɗaya. Honorable Yusuf Haruna shine shugaban ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta ƙasa reshen jihar Gombe.
Na tabbatar da cewa in Allah ya so ya yarda, za mu samar da aikin yi gagarumi.